To da ya fita ya yi musu cefane, sai ya ga yarinya tana tallan kayan miya, ita ce sai da Aisha ɗin kenan, matan Maman Shehu Ibrahim. Sai ya ce mata, ke mai kayan miya? Sai ta amsa na'am. Sai ya ce kawo kayan miya. Na'am ɗin nan da ta amsa shine ya ba Shehu Abdullahi shawa. Ashe matan shi na gida, matan nan biyu, in ya kira su iye suke amsa mai, ga yarinya ta ce na'am. Ya ce kai, wannan ɗiyan gida asalin Shehu. Asalin Maulamu Shehu Ibrahim Inyas, mace ce ‘yar uwanmu ta samun muna wannan da muke alfahari da shi, Shehu Ibrahim. Ya aka yi mace ta samun muna shi? Wace ce? Saida Aisha. Mahaifiyar Shehu Ibrahim sunanta Saida Aisha. Sunanta kenan. Mahaifin shi sunan shi Shehu Abdullah. Maulamu Shehu Abdullahi yana da mata biyu. Sai ya fita domin ya je ya yo cefane ya kawo ma matan shi. To da ya fita, kama auri sai da Aisha kenan maman Shehu Ibrahim fa, ku saurara da kyau. Kuma a yi rikodin ga waya domin wayanda ba san waye Shehu Ibrahim su san wane ne Shehu Ibrahim. Da akwai inda na yi wannan majalisin, wani gari ne can wuraren mu. Ana ce ma garin Warari. To insha Allah sai da gari ya waye mutum 37 suka karɓi ɗarikar Tijjaniya ɗin Izala. Suka ce su ai da ba san waye Shehu Ibrahim ba. Har da rannan majalisin da muka daga farkon dare har sahe, wallahi da ka ɗaga ka bani wuri kawai. Har da inda ya ɗaga idon nan sama da suke cewa wai ai ya mutu ne aka ɗauke shi hoto, duk sai da na ba da bayanin shi. Na ce Shehu ba mutuwa ya ba wannan hoton. Shehu bakunci ya je wani gari. Da damana za a fara taro, inda muka zauna haka kawai sai ga hadari wal wal na walƙiya. Masu taron suka zo suka gurwana ma Shehu, Shehu afuwa, bar mu maishe ka masauki, idan aka gama wannan ruwa aka waye sai a dawo a yi majalisi inda sauran lokaci. Shehu ya ce menene zai hada wannan taron? Suka ce Shehu baka ga walƙiya, hadari ne aka hada. Shine Shehu ya daga ido haka, ashe magana yake yi da hadari. Sai hadari ya ce Shehu afuwa, ba ruwa zan yi ba, ni ma na kawo gaisuwa ne. Kawai sai hadari ya yi iska sha sha, sai aka wace kawai. Ba a yi ruwa ba. To shine mafarin wannan daga idon da ya yi sama, wai wasu na faɗin wai ai ya mutu ne aka ɗauke shi wannan hoto. A'a, magana yake yi da hadari. Hadarin ma da kansa ya suluki ya ce Shehu afuwa, ba ruwa ne zai ba, ni na kawo gaisuwa ne. La ilaha illallah. To da ya fita ya yi musu cefane, sai ya ga yarinya tana tallan kayan miya, ita ce sai da Aisha ɗin kenan, matan Maman Shehu Ibrahim. Sai ya ce mata ke mai kayan miya? Sai ta amsa na'am. Sai ya ce kawo kayan miya. Na'am ɗin nan da ta amsa shine ya ba Shehu Abdullahi shawa. Ashe matan shi na gida, matan nan biyu, in ya kira su iye suke amsa mai, ga yarinya ta ce na'am. Ya ce kai, wannan ɗiyan gidan masu tarbiyya ne. To mata, idan mijin kina can na kiran ki wance kina iye, to daga yau a sake na'am mai gida. Kun gane ko? Wata sabuwa ta samu a yau. Kar ki ƙara amsa mishi iye, ba tarbiyya ba ne. To wannan abun shi ya burge Shehu Abdullahi. Sai ya gama sayan kayan miya cefanen, sai ya tambaye ta, ke ɗiyan gidan wane ne? Sai ta faɗa mishi, ashe zai kai hari ne, dama haka mazan suke, da sun ga yarinya wanda suke so za a tambaya wacce ƴan gidan waye, sai a kai hari. To abin da kuma musulunci dama ya ce kenan, in ka ga mata kana so, ba a ce ka kira ta ka yi zance da ita ba, ka je ka sallama ma mahaifinta, ka nemi izinin neman ta, in an baka ka ci gaba da nema. Sai a ci gaba ta yaku da addu'a, in alkhairi ne Allah ya tabbatar shi, in ba alkhairi Allah musa abin da ya fi zama alkhairi. To amma yanzu kama a sallama ma diyan ma wai ma uba, ai sai an buga ma yarinya ciki. A zo ana tambaya waye miki ciki, ba san wanda ke tsayawa da ita ba. Wallahi maza ku gyara, kun ga farko tuku. Ba shari'a ba ne wannan, ka ga diyan mutum ka tsare ta bisa hanya. To Shehu Abdullahi bai yi haka ba. Ya je sallama ma mahaifinta, ya nemi izini, aka ce an ba shi izini. To mata, a gurguje za mu yi saboda muna ƙurewa lokaci, za mu tattafko ne. Eh, saboda abin mai yawa ne, mai girma ne. Kawai a gurguje an ba shi izini. A gurguje ya fara nema. Kawai Shehu Abdullahi a gurguje an auri Saida Aisha, mahaifiyar Shehu Ibrahim. To sai da aka shekara zir wata 12, Saida Aisha bata samu ciki a gidan Shehu Abdullahi ba. Amma Saida Aisha me take yi? Hidima take ta faman narka a gidan Shehu Abdullahi. Kuma ga kishiyoyi mutum biyu kuma da yara, ita ko haihuwa bata yi ba. Amma Saida Aisha, in uwar gida ta yi sanwa, mai bi mu uwar gida ta ansa, ana gobe Saida Aisha za ta anshi sanwa. Yau Saida Aisha za ta duba a cikin ɗakinta mai za ta ɗauka ta sayar, ta yi cefane, ta cidda miji da Muke yi? Wata in ba magi ai sai da a kwana da yunwa. Kuma Allah bai hana ki ba. Amma yanzu in za mu yi tambaya, waye take so ta ga Annabi Muhammadu? Eh, kaji sun fara daga yatsa. To amma ga ladabin da za a yi a samu ‘'ya'ya na gari kuma a ga Sayyidina Rasulullahi, amma ba za a iya ba. Ko ba haka ba ne? To bari ku ji. Haka sai da Aisha ta dinga, sai da Aisha har ta ƙara kayan ɗaki tana saiwa akan cefanen gidan Shehu Abdullahi. Tana cin da kishiyoyi da 'ya'yansu. Bari in faɗa muku nan. Haka sai da Aisha take, haka sai da Aisha take fa ita dai gurinta mijinta ya ci ya gama shi ya saye ba ya ji daɗi ya sa mata albarka, ita ne shine burinta kawai. To mata, wallahi duk abin da muke gaya muku, ku ɗauke shi ku yi amfani, za ku ga ikon Allah. Za ku zamo nagari kuma za ku haihi 'ya'ya nagari. To ana haka sai da Aisha wata rana Maulamu Shehu Abdullahi, kuna muna surutu fa. Kai ba ko kasuwa ne ake ci ba fa. In kasuwa ne garin ga bai kai kasuwan Salka cika ba. Balle mu taso mu batta mu zo nan. To don haka ba kasuwa ake ci ba, ku saurara mana. Don ana majalisin ma'aikin Allah kana surutu, mala'iku rahama suna tsine maka albarka ne.
Haka ne.
To ya zaka samu tsine wata dalilin wanga zama? Bayan nan duk 'yan aljanna muke, babu 'yan wuta. Babu ɗan wuta ko ɗaya, duk 'yan aljanna ne. Ko kuwa akwai ɗan wuta? In akwai ɗaga hannu mu gan shi. To 'yan aljanna fa ga mu Muhammadu Rasulullah. Allah ya ƙara mu annabi daraja. To ashe ko mun san 'yan wuta, mun san 'yan aljanna. To ana haka Abdullahi ya je taro wani ƙasa, yadda muke shiga garuruka haka su da manyan malamai ne haka suke shiga, su ma ana gayyatar su taro. To sai ya ga cikin garin Senegal gaba ɗaya babu mai sarƙa irin wannan sarƙar da ya gani. Sai ya sayo matan shi tsaraba guda uku. Kai yara nan kuna mana surutu. Sai ya sayo sarƙa guda uku sai ya kawo musu. Ya ce ga nan ku ta ado da shi. Wallahi sai da Aisha sai da nata ta yi ba ta yi ado da shi ba, sai da nata ta yi tana ce fanin gidan Shehu Abdullahi. Da Allah zaki iya. Ana haka Maulamu Shehu Abdullahi ya yi ma wani aikin iska cikin iyalin shi, ya ba su taimako na iska. To mutumin zai kawo biya, kuɗi ba su kai ba da aka faɗa mashi, sai ya ɗauko wannan sarka, ashe shi ya saya sarka hannun dilla da kai kuma Shehu Abdullahi baka san an sai da sarka ba. Sai ka ɗauko sarka sai ka kawo ma Shehu Abdullahi da ragowar kuɗi. Ka ce Shehu gashi, wallahi kuɗin ba su kai ba amma ga abin kuɗi na kawo, ko za a haɗa ya yi? Shehu ka diba. Shehu na diba ya ga sarkan nashi ne. Sai ya ce sarkan ga ina ka same? Ya ce na saye ta a hannun wata dillaliya ne. Ya ce to je ka za ta yi. Mutumin na wuce, Shehu Abdullahi ya shiga gida ya haɗa matan shi. Ya ce dukkan ku kowa ta kawo sarkan da ya naje taro da na sayo muku, na ce ku dinga ado, kowa ta kawo sarkanta. Uwar gida ta ɗauko ta kawo. Mai bi ma uwar gida ta kawo. Ke sai da baki kawo.